Wuta na ci a tsakiyar tituna, hayaƙi ya turnuƙe sararin samaniya, yayin da motocin 'yan sanda ke ƙonewa ƙurmus. Wannan shi ne ainihin abin da ke faruwa a cikin zuciyar Isra'ila a halin yanzu. Sannan tambaya mai muhimmanci ita ce, shin ƙasa da ke yaƙi da ɓangarori da dama za ta iya jurewa wannan sabon yaƙin basasa na cikin gida mai haɗari da ya kunno kai? Yayin da sojojin Isra'ila ke fama da ƙarancin dakaru, yunƙurin tilastawa Yahudawa masu tsananin kishin addini shiga cikin aikin soja ya haifar da bore, tarzoma da kuma barazanar raba kawunan al'umma gida biyu a cikin Isra'ila, lamarin da ya rikide ya zama wani tamkar ƙwarya-ƙwaryan filin daga. Abubuwan da ke faruwa a biranen Bnei Brak, Ƙudus da Ofakim sun nuna wani sabon babi na rikici a tarihin Isra'ila. Titunan da aka saba ganin su a nutse yanzu haka sun koma fagen gwabza faɗa tsakanin hukumomin tsaro da kuma al'ummar Haredi, wato Yahudawa masu tsananin ra'ayin addini. Tushen wannan rikici ya samo asali ne daga hukuncin Kotun Ƙolin Isra'ila da aka yanke a watan Yunin shekarar 2024, wanda ya soke dokar da ta shafe shekaru aru-aru tana baiwa ɗalibai masu karatun addinin Yahudanci damar ƙin shiga aikin soja na dole. Shekaru da dama, maza daga cikin waɗannan al'umma sun ci gajiyar rangwamen. Zanga-zanga kawai yana taɓa tushen siyasar Isra'ila da kuma makomar gwamnatin Firayim Minista Benjamin Netanyahu. Isra'ila na cikin wani yanayi mai sarƙaƙiya. A gefe guda, rundunar sojojin ƙasar IDF tana matuƙar buƙatar ƙarin dakaru saboda yawan front ɗin da take aiki a kansu. A gefe guda kuma, tilastawa wannan ƙungiya shiga aikin soja na barazana kai tsaye ga zaman lafiyan cikin gida. Sai dai wata tambaya mai ɗaure kai ita ce, shin ta yaya rundunar sojan da take fama da matsin lamba za ta iya tilastawa mutanen da ke ganin aikin soja a matsayin babban zunubi su ɗauki bindiga? Sannan kuma, shin kame masu zanga-zanga zai haifar da biyayya ne ko ko zai ƙara rura wutar tawaye ne a cikin gida? Masu lura da al'amura na ganin cewa gwamnatin Isra'ila na tafiya ne akan wani siraɗi mai kaifin gaske, inda duk wani mataki na ƙarfi zai haifar da mummunan sakamako. Jigon wannan rikici ya bayyana a fili a unguwar Bnei Brak, inda ɗaruruwan masu tsauraran ra'ayi suka mamaye tituna. Sannan lamarin ya ƙazance ne bayan da wasu mata sojoji biyu suka shiga yankin da nufin isar da takardun gayyatar shiga aikin soja ga wasu matasa. Wannan mataki ya fusata mazauna yankin, inda nan take suka farwa waɗannan sojoji mata guda biyu, suka musu korar kare har suka tilasta musu tserewa da gudu. Hotunan bidiyo daga wurin sun nuna yadda masu zanga-zangar suka tara tulun shara a tsakiyar titi, suka banka masa wuta suna rera taken ƙin jinin gwamnati. Rikicin bai tsaya a nan kaɗai ba. Fusatattun matasan sun hamɓarar da wata motar 'yan sanda tare da banka mata wuta. Jami'an tsaro sun yi amfani da barkonon tsohuwa don tarwatsa taron da kuma ceto sojojin da aka kai wa hari. An rawaito cewa an kama mutane sama da mutum 12 da ake zargi da kai hari kai tsaye ga sojojin. Daga birnin Kudus kuwa, wato Jerusalem, zanga-zangar ta ɗauki wani salo mai ban tausayi da muni. Dubban Haredi ne suka fito suna nuna rashin amincewarsu da dokar. A cikin wannan ruɗani, wata motar bus ta zo ta yi karo da masu zanga-zangar, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar wani yaro ɗan shekara 14 mai suna Yusuf Esental. Rahotanni sun tabbatar da cewa motar ta take yaron ne yayin da direban ke ƙoƙarin tsayawa bayan masu zanga-zangar sun yi yunƙurin hawa motar tashi. Sannan wasu mutane uku sun jikkata a wannan hatsarin. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da cewa masu zanga-zangar a Kudus sun lalata motocin bus-bus yayin da suke jifan jami'an tsaro da duwatsu da kuma ƙwai. Har ma ta kai da sun farmaki wasu 'yan jarida, wanda a bidiyon an ga wasu 'yan jarida na gidan talabijin ɗin Kan News suna ɓuya a cikin wani shago don tsira da rayukansu, kafin jami'an tsaro su kuɓutar da su daga hannun 'yan zanga-zangar. Wani abin mamaki ma da ke ƙara nuna irin ƙalubalen da hukumar ke fuskanta ya faru a garin Ofakim. A can ma ɗaruruwan masu tsatstsauran ra'ayi sun yi wa ofishin 'yan sanda ƙawanya. Dalili kuwa shine 'yan sandan sun kama wani ɗalibin makarantar addini, wato Yeshiva, wanda ya ƙi amsa kiran shiga soja. Aka kuma ayyana shi a matsayin mai laifin gudu daga aikin soja, wato deserter. Wani mataki da kafofin yaɗa labarai suka bayyana a matsayin alamar rauni ko kuma neman maslaha. 'Yan sandan sun saki wasu mutane huɗu Da suka kama yayin tarzomar, da nufin shawo kan masu zanga-zangar su watse su bar gurin. Wannan yana nunawa ƙarara cewa hukumomi na cikin tsaka mai wuya wajen aiwatar da doka akan al'umma mai ƙarfi da kuma haɗin kai. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya wallafa wani saƙo a shafinsa na X, inda ya yi Allah wadai da kakkausar murya game da hare-haren da aka yi wa sojoji mata da 'yan sanda a Bnei Brak. Ya kira masu zanga-zangar da tsiraru masu tsauraran ra'ayi waɗanda ba sa wakiltar ɗokacin al'ummar Haredi. Netanyahu ya jaddada cewa ba za su lamunci hare-hare kan jami'an tsaronsu ba. Haka zalika, kakakin ƙaramar hukumar Bnei Brak ya yi tir da wannan tashin hankalin, yana mai alkawarin ɗaukar mataki mai tsauri don tabbatar da doka da oda. Sai dai yana da kyau mu fahimci cewa wannan ba wai kawai batun siyasa ba ne, batu ne na aƙida. Masu zanga-zangar na ɗauke da kwalaye a rubuce cewa "Gara mutuwa da aikin soja", sannan da zargin gwamnati da nuna wariyar launin fata ga Yahudawa 'yan asalin gabas, wato Sephardic Jews. Wani jagoran masu zanga-zangar ya bayyana cewa, "A shirye muke mu ba da rayukanmu kan wannan batu. Manufarsu a fili take, suna so su mai mu marasa addini. Wannan yaƙi ne akan Attaura. Shiga aikin soja ya fi mutuwa muni a wurinmu. Sannan muna zargin gwamnati da kotun koli da ayyana yaƙi akan littafi mai tsarki." A ɗaya ɓangaren kuma, babban hafsin sojin Isra'ila, Laftanar Janar Herzi Halevi, ya bayyana cewa faɗaɗa shigar da mutane aikin soja, ciki har da 'yan kabilar Haredim, wata larura ce ta tsaro da ba zai yiwu a kauce mata ba. Rundunar sojin ta yi alkawarin samar da sabbin ƙa'idoji da za su ba wa waɗannan matasa damar ci gaba da riko da addininsu yayin da suke cikin aikin sojan. Amma sai dai wannan alkawarin da alama bai gamsar da masu zanga-zangar ba, domin zanga-zangar ta samu jagorancin manyan malaman Yahudawa irin su Rabbi Moshe Tzedka, shugaban makarantar Porat Yosef Yeshiva, wanda ke gaba-gaba wajen adawa da wannan doka. A ƙarshe, yayin da muke naɗe wannan rahoto, abin lura a nan shine Isra'ila na fuskantar ɗaya daga cikin mafi munin ɓaraka a cikin gida a tarihinta, yayin da take yaƙar abokan gabanta a kan iyakokinta. Daga cikin gida kuma, wani rikici mai barazanar ruguza haɗin kan al'ummar ƙasar ya kunno kai. Kuma tambaya mai muhimmanci a ƙarshe ita ce, shin gwamnatin Netanyahu za ta iya aiwatar da wannan doka ba tare da janyo zubar da jini ba, ko kuwa za ta sake yin sassauci don kaucewa yaƙin cikin gida? Fatanmu shine Allah ya tarwatsa kansu, Allah ya ƙara haddasa mummunar rikici a tsakaninsu. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.